نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا ‘yan uwa musulmi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahaliccin halitta duka. Muna gode masa madaukakin sarki, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa muka sami kanmu cikin wannan yanayi a wannan lokaci cikin wannan masallaci mai albarka. Masallaci na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, a assasawar Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, wanda headquarter wannan ƙungiya yake Jos a Najeriya. Wannan masallaci yana nan a garin Jimeta, headquarter jihar Adamawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya ƙara mana rufin asiri, ya ƙara mana himma da ƙwazo a ci gaba da ayyuka na addinin Musulunci. Muna addu'o'i ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Bayan mun yi salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, muna addu'a ga manyan malamanmu waɗanda suka assasa mana wannan aiki, tun daga kan Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi Gwandu da Sultan Muhammad Bello da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da almajirinsa a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Waɗannan bayan Allah sun koma ga Allah, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu, ya gafarta musu, ya karɓi ayyukansu, da su da malaman jihadi baki ɗayansu, irin su Modibbo Adama, Yakubun Bauchi, Buba Yarau, Suleiman, da sauran dai wanda suka karɓo mana tutoci daga wajen mujaddadi a Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Muna yi musu addu'a, aikin da suka yi musulunci, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu.
Amin.
Manyan malamanmu da muke ta gwagwarmayan yaɗa addini tare da su dare da rana, birni da ƙauye, a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna yi masa addu'a, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa himma, ya ƙara masa ƙwazo da lafiya da jajircewa akan gaskiya, da shi da mataimakansa guda biyu da majalisu guda biyu da suke taimaka masa, majalisar agaji da majalisar gudanarwa, da sauran kwamitoci masu taimakawa, da bayan Allah masu taimakawa addini. Duk inda mutum yake yana ƙoƙari addinin musulunci ya ci gaba, muna yi masa addu'a, Allah madaukakin sarki ya taimake mu baki ɗaya, ya sa ayyukanmu a mizanin lada, kuma ya ninninka mana ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya rufa mana asiri, ya sa mu a cikin aljanna firdausi baki ɗayanmu. Yau wannan wuni na Asabar shine ranar 29 ga amin 19. Na so in tafi gida ne da wani. Yau ranar 19 ne ga watan Ramadan, wata mai alfarma, watan tara cikin tsarin watanni na kalandan addinin musulunci, kuma hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 ne da shekara 42 daidai. Wannan wuni na Asabar yana daidai da 1 ga watan 5, watan Mai, watan demokaradiyya kenan za a ce ko? Watan da in an kai wannan an kai wani wato zango na ɗaya ko na biyu ko na uku a tsarin waɗanda aka zaɓa. Yanzu ran 29 ga wannan wata, to za a fara sabon babi kuma na shekara 2 da za su yi, kuma cikin shekara 2 ne za a sake kwamacala da sauransu, a fidda gwani, a yi duk abin da za a yi. Muna fata Allah ya ba mu nagari, Allah ya ba mu mai kishin addini, Allah ya ba mu mai kula da mutane, Allah ya ba mu wanda yake kamanta gaskiya daidai gwargwado. To, a darasinmu da ya gabata mun ƙare suratul anbiya'i, kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan suratul hajji. Ya ayyuhallazina amanu taqur rabbakum. Ya ayyuhan
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم.
Na'am.
إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Yawma tarawnaha.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
A Bismillahir rahmanir rahim. Suratul hajji. Wannan suratul hajji tana da abubuwan da take ɓanta da shi da yawa a cikin surori. Allah ya bata daraja da martaba da ɗaukaka, kuma madaniya ce, wa'yansu surorin kuma makiyai ne. Saboda haka za ka ga madaniya ce a wata aya, makiya ce a wata aya. To kuma wannan sura tana da sujadai har wuri biyu. Ɗaya sujadar a farko-farko yana cikin sujadu azaim a wajen masaba ta Imam Malik. Ɗaya sujada ta ƙarshen kuma ba ta cikin azaim. Kuma bayan tana da sujada biyu, kuma tana da sifa ta Makka, tana da sifa ta Madina, kuma tana da sifan wasu ayoyin sun sauka cikin dare ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu kuma sun sauka da rana. Kaga ta haɗa biyu kenan.
Wasu ayoyin kuma sun sauka ana ma tafiya, wasu kuma sun sauka ana zaman gida. A cikin suran za ka ga akwai wasu ayoyi kuma mutashabihai, akwai wanda malaman usulu suke cewa mutashabih, wanda fassararsa banda Allah ba wanda ya sani. Akwai kuma mukamai, waɗanda su kuma fassararsu a fili yake. Haka dai wannan sura tana haɗa abubuwa guda biyu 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 biyu, tana tafiya da su. Hiya arba'un aw khamsun aw sittun aw sab'un aw thamanun aw 78 aya. Ita ayoyinta an yi saɓani wajen ƙira'a, ko dai 74, ga wata ƙira'a 75, ga wata ƙira'a ma 76 ne, ga wata ƙira'a 77, ga wata ƙira'a kuma 78 aya, 78. Abinda take karantar da mu shine a girmama wuraren ibada, kuma kar a wulakanta wuraren ibada. Masallatai, idan kamar an je Makka, su Mina, su Arfa, su Muzdalifa, wannan su ne mashair na a wurin bauta Ubangiji, da miƙatoci da sauransu, duka wannan a girmama su. To wannan shine take nuna mana. Amma ta fara da firgitar da mutane da jawo hankalinsu akan tashin alkiyama. Ita fa tashin alkiyama ba wasa ba ne. Shi yasa ma da ta zo sai ta kira mutane irin kiran yadda surar Makka take kira, domin in ka ji ya ayyuhan nasu to ana Makka ne, in kuma ka ji ya ayyuhan lazina amanu to ana Madina ne. Domin ai ayyuhan nasu ai kowa da kowa ne, ana kiran kowa da mushrikai da in dai kai annasu ne ana kiranka. Amma wani aikin da aka koma Madina sai ana warewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, da ku ake a wannan aiki. Sauran Yahudu da Nasara da sauran ƙabilu wanda ba su musulunta ba, su kuma nasu yana zuwa daga baya. To sai Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku fa. Allah abin tsoro ne fa, kar a yi wasa da shi fa. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, lalle girgiza irin ta tashin alkiyama wani abu ne mai girma. Yawma tarawnaha, an ce a nan duniya za a yi wannan girgiza ɗin kafin ma a je a taru ɗin. Shi yasa kowa wato irin busan ƙaho na ƙarshe ɗin nan, to nan ne za a samu zalzalatu sa'ati. To in an samu wannan fa za ka ga an rikice. Yawma tarawnaha, ranan da za ku ga wannan zalzala ɗin, to shikenan tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Za ka ga duk wata mai shayar da jariri ta rafkana, ta jefar da jaririn ma ta yi gaba. To wannan bom ma kawai haka in an buga ana irin wannan, balle zalzalatu sa'a, ai wannan ba abun wasa ba ne. Saboda haka za ga kawai ta fige yaro daga nono, ta jefar da shi, ta yi gaba, domin yaron ya zama mata ma nauyi a wannan lokacin. Wata da kullu zatu hamlin hamlaha, sannan za ka ga wacce take da ciki, cikin nan bai kai aihuwa ba, amma kawai sai zube ta haife shi saboda wahala. Wataran nasa sukara, za ka mutane a buge kamar sun sha wani abin maye, amma wa mahum bi sukara, su fa ba a buge suke ba, walakin na azaban lahi shadid, sai dai azaba ta Ubangiji ta yi tsanani da rikicewa da ganin abin da ba a taɓa gani ba. To gashi ya samu mutane, kowa yana gudu ina ne zai sa kansa. Sai ga kawai mutum yana tafiya ma bagan bagan, bai san inda yake tafiya ba. Walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah dai ita ce kawai take da tsanani. To wannan sura ta fara da wannan don fa a ji tsoro. Ba wai ka shagala kana jira ko tashin alkiyaman nan yaya za ta zo ba. Idan ta zo fa, ranan ne fa za ka ga rana ta fito daga yamma. To dama Yajuju wa Majuju suna nan, to dama Dujjal kuma shi ma yana nan, to dama kuma Mahdi shi ma ya bayyana. To yanzu saura irin alamatu sa'atil kubura, Manya-manyan alamun sa'a irin rana kawai, in rana ta fito daga yamma komai ya rikice a duniya, babu abin da yake tafiya akan tsari. Dama Ubangiji ya tsara rana da wata ga tafiyansu da to lokacin sai abu ya rikice. Wataran nasa sukara, za ka ga mutane sun rikice, sun bugu, sun yi maye. Wa ma hum bi sukara, amma fa ba wai sun bugu ba ne, walakin azabar Allah shadid, azabar Allah ne kawai take da tsanani, kowa ya ji tsoro. To jama'a, ai in muka san tana zuwa kuma dole ne mu shirya mata ai. To me kake tanadi don in an je lahira kai ma ka samu abun faɗa a gaban Ubangiji? Ka tuttula ibada buhu buhu ka ajiye a sito ɗinka, ko kuma ka tuttula alherayya da yawa kai kana ji a jikinka yanzu ko yanzu aka yi tashin alkiyama akwai abin da za ka faɗa a gaban Allah a yafe maka kurakuranka da kai, bayan sutura da Allah zai suturce ka? Akwai ɗan wani ɗan hoɓɓasa da ƙarfin gwiwa da kake da shi na azumin da kai, na tsayuwan dare da kai, na karatun Alkur'ani da kai, na sadaka da kai, na kyauta da kai, na sada zumunci, na kuɗinka da ka fidda zakka, na alherin da ka yi wa bayin Allah, na marayun da ka taimaka musu, akwai? Ko ko ka tara da yawa ka ɗan ba da kaɗan yanda za ka yi nadama gobe ranar tashin alkiyama? Gobe in mutum kaɗan ya bayar, wallahi sai ya yi nadama. In ce ma dama dukiya na duka na bayar, to amma dama ai ba ta amfani. To sai dai kawai yanzu ka yi ƙoƙari ka rufe ido dai, ka kada shaiɗan, ka yi wani abin da yake zai taimaka maka ranar tashin alkiyama. To sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya kasa mutane kashi huɗu a rayuwa, shine za a gaya mana. Wa minan nasi.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Wa minan nasi, daga cikin mutane akwai waɗansu ‘yan bita zoizoi ne, ‘yan takalidi, duk inda abi yarima a sha kiɗa a harkan addini, su ba ruwansu da aƙida. Duk abin da ya zo na daidai tukuna yanka ko ina zai ci. Wal iyazu billah. Na biyu, kowane masallacin ya shiga zai yi sallah, ba ruwansa da aƙida. To na uku, shi bai damu da ma waye yayi wa mubaya'a a shugabancinsa ba. Kai hasali ma wani ma shi bai ma baya da kowa ba, dan independent ne shi. To irin wannan shi kenan dai haka akwai wa'annan kashi. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, kuma sai tsaya yana jayayya game da al'amarin Ubangiji. In an ce masa Allah ya ce kaza kaza, bi gairi ilmi, kuma ba ilimi yake da shi ba. Idan ka tsaya ka ce farillan sallah nawa ne, ba zai iya gaya maka ba. In kan ce rukunin imani nawa ne, bai sani ba. Rukunin addinin musulunci bai sani ba. Maratibul Islami 12 bai sani ba. To shikenan, in an yanka je lahira da wannan ganganci, gashi kuma ka kama zuwa lahiran. To yanzu ai kamar mutum ne wanda rabonsa da canza takardun motansa ya kai shekara 5, kuma ba yi da waifa, danjansa ba ta kamawa, kuma ba yi da fire extinguisher, kuma tayansa ta fashe ɗayan da ɗaya yake maneji ma yana tafiya, kuma gilashinsa duk sun fashe, kuma sai fuskanci VIO da gangan. Da an tsaye da shi ce, to taka birki mu gani, da ka taka ba brake light. Sai ce ɗaya, ina fire extinguisher ka? Ce ranka da yayi abin sai a hankali ai. Sai ce to biyu, to ina takardu? Ta duba ce wai wai wai, ba ma 2000 ba, 19 kaza. Ce wai wai, to shikenan ajiye su dai a gefe. To ranka dai gilashin ka ɗin ya fashe, kuma gashi kunna wuta mu gani fitila, a sai fitilan sama ɗaya take kamawa, ɗayan ba ta kama. To yanzu kaga za ku shirya da biya yau. To in ba za ku shirya ba, shi yana yiwa dai ka bashi wani abu ya yafe maka, ko ya ɗan kauce haka, ya ce to ka tafi, amma da Allah ka je ka gyara, eh ba off road ba zai buga maka ba, balle irin yanzu. To amma lahira wallahi in ka ce wala kiri za ka bashi wani abu ya barka, kana da aiki. Wala kiri ta ai za ku haɗu da shi. Wa yattabi kullu shaytanin marid, sai ga mutum yana bin kowane shaytan. In shi'a ta zo maraba, in waye ya zo maraba.
In wata irin salafiya wacce aka ƙirƙira ranar aka ta zo, maraba. In wani yahudanci ya zo, maraba. Kawarijanci sai ya shiga, mutazilanci sai ya shiga. Shi aƙida kawai bai da wata aƙida ma ta Ahlus Sunna ma gaba ɗaya jikinsa. To, ka gani, sai dai addu'a, Allah ya keɓo bayin, sai addu'a. To, amma mutum yana ta tafiya bagam bagam, wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara. Ba wani ma azaban ma tukuna bata kai azaba ba, za a gan su kawai a rikice, alhali kuma abun ma tukuna bai kai ya kawo ba. Ka je ka ga abin da 'yan gudun hijira suka gani na haza a wannan duniya mana, kai kana zaune lafiya? Haba, to amma ba za ka gyara ka kimtsu ka ce ni aƙida na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To ba nan take, ba nan gizo yake sakan ba. Sai ce to la ilaha illallah, eh to me sharuɗanta? Sharuɗan la ilaha illallah, eh dole sai kana da ilimin abin da ka faɗa mana. Dole kuma sai ka san me ta kunsa mana. Dole kuma sai ka san to me zai warware ta ne in kai don ka kiyaye. Ai dole kuma sai ka ciro ta a inda ya kamata ka ciro ta, kuma sai ka san nafiyin da take yi, sai ka san isbatin da take yi. Baka zauna gaban kowa ya nuna maka wa'annan abubuwa, haka kake kabura da ka don ka ji wani ya ce la ilaha illallah kai ma ka faɗa. Ai ba za ta amfane ka a haka ba kawai haka, sai ka karanta ta, ka gane ta, kana da ilminta, kana da yaƙini, tabbacin abin da ka faɗa a zuciyanka ma haka ne, da sauran irin waɗannan sharuɗa wajen guda bakwai malaman tauhidi suke ayyanawa a nan. To saboda haka lallai ne ai sai mu yi tattali, mu yi shiri, kar mu bi kulle shaitanin marid. Kowane shaitan kawai sai ka bi shi. Da mutum ya zo kawai ya faɗi wani abu, ya faɗi wani abu, sai ya burge ka, sai ka bi shi. Kai ta kabbara, ai kaza kaza ne kaza, sai ma an baka yankali bai zagi sahabi, sai ka masa kabbara, sai zagi in ya kusa da manzon Allah ma ya zagi su sai na Abubakar, kuma kai masa kabbara, kai baka sani ba, kai baka sani ba. Ya fitar da wayansu ayoyin Alkurani, ya rikita fassarar su, ka bi shi, alhali shaitanun marid ne kake bi. To kenan a sai aqida ma sai an ciro ta. Ahlus Sunna wal Jama'a sai an ciro, suna da muqtadiyat, muqtadiyat Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai mabadi nasu, wallahi sai ka bi wayannan mabadi sannan ka zama Ahlus Sunna wal Jama'a. To in baka zama Ahlus Sunna wal Jama'a ba, kuma baka zama cikin firqatun najiya ba. Firqatun najiya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato al'ummar musulmi za su kasu kashi 73, kulluhum fil nari illa millatan wahida ko firqatan wahida, sai guda ɗaya. To guda ɗayan nan shine Ahlus Sunna wal Jama'a. To yanzu kowa yana danganta kansa da Ahlus Sunna. Kai ya ni ma Ahlus Sunna ne, kana cin mushe, kai sallah Allah zai karɓi sallan ka, kace kai Ahlus Sunna, Ahlus Sunna tai a to ai mu ba ruwan mu, ai yanzu ai an haɗe, ai an haɗe me, an haɗa haja. Ai maganan tawaye wa shugaba da fanɗare masa shi ma tukuna wani abu ne mai zaman kansa ai. Ka gane ko? To saboda haka sai an yi hattara fa. Wallahi Ahlus Sunna in ba ku mai da hankali ba, wa'yansu za ku ji mamakin yanda sakamakon su zai zama. Wanda ya haɗe muna tare da shi haɗewa na gaskiya fi sabilillah, kuma muna gudanar da aiki, kuma ya yi haƙuri. Don wani wallahi a haɗe wannan ya rasa miliyoyi da abin da yake samu, amma yana haƙuri. Ya ce a addini za mu ya ana tafiya yawwa. Sannan wanda aka haɗe musu ma kuma waɗansu iri ne haka su ma ɗin. In dai da ka biya waɗansu a cikin mu, wallahi tallahi ba za ka yi ma sunnan ba. Amma sunna ai ba tasu ba ce, ko ba haka ba? Sunna ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma addini kuma na Allah ne. To saboda haka ka ce to addini na Allah shi zan yi, ba zan yi don wane ba, ba zan yi don su wane ba, ba zan yi don ya mini daɗi ba, ba zan yi don ina shan wahala ba, ba zan yi don an tsangwame ni ba, ba zan yi don an ƙuntata mini ba, ni ba zan yi, zan yi don Allah. Zan yi don Allah. Wallahi in ka ce zan yi don Allah, to jamra ce, gaushin wuta ne, kana ka danke ta, ka sake, ka sake addini, ka riƙe yayi ta kunan ka, kana shiru, kai ka san abin da ka riƙe. Jama'ar musulmi, mu ji tsoron Allah, mu riƙe sunna. Wallahi in ba haka ba, sunna tana tangal tangal tangal.
Wa'yansu da yawa sun ji kunya a tsarin sunna, da yawa. Ka ce ba za ka sifantu ma da sifan sunnan ba tukuna, sifa ta sunna ma ta gagare ka. To, kuma kana tsammanin in ka ɓuya ka yi abin da sunnan ta hana, to shikenan, in ka dawo, Allah bai ganka, Allah bai ganka ba ne ne? To wayansu mutane haka suke. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi wa yattabi kulla shaytanin marid. To shikenan, kutiba alaihi.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Kutiba alaihi, an rubuta wa shaytan, annahu, yanda al'amarinsa yake, man tawallahu, duk wanda ya jibinci al'amarin shaytan. Shaytan fa akwai shaytanul insi, akwai shaytanul jinni. Karka ce wai aljanu ne kawai shaytan, akwai mutane ma shaydanu ne. To wallahi in ka bi shi zai ɓadda kai, in ka bi shaytan zai ɓadda kai. Man tawallahu, duk wanda ya bi shaytan zai, fa innahu yadilluhu, zai batar da shi, wa yahdihi, zai shiryar da kai, ila azabi sa'ir, shi kawai zuwa ga azaban wuta zai shiryar da kai. Zaka shiga sa'ira idan ka bi wani mutumin, zaka shiga sa'ira idan ka bi wani shaidani. Shaidanu suna nan kala kala kalan su, sai an yi hattara. To saboda haka kaga wato karatu dai ya kama mu, mu Ahlus sunna, dole ka yi karatu, ka san ina ne za ka tsaya, ka san ina ne kuma iyakanka da sauransu. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
To, Allahu Akbar. Bayan Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya gaya mana sinfi ɗaya na mutane, wa minan nasi man yujadilu fi ayati llahi bighairi ilmin ma wa yattakiz
يجادل في الله بغير علم.
Bighairi ilmin, sannan kuma zai bi shaidanin mari ta inda ya ga dama. Sai aka ce to kai da ake kiranka zuwa ga tauhidin nan, ka kaɗaita Allah ka samu ka shiga aljanna, ga al'amura guda biyu wanda za a nuna maka su cewa fa kai ɗin nan bawa ne, kuma wallahi yanda aka halicce ka, in ka dubi tsarin halittanka za ka san cewa eh, Allah zai yi tashin alkiyama. Na farko aka nuna maka yanda aka yi kanka, na biyu kuma aka nuna maka yanda aka yi abincin da kake ci ɗin nan. Duka hanyoyi guda biyun nan ai hanyoyin koyarwa ne, hanyoyin ilmantarwa ne na cewa akwai tashin alkiyama. Allah ya kira kowa da kowa nan, ba sai mumini kadai ba. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin, in dai kuna cikin wata shakka, min albafi, na ranar tashin alkiyama, wai ana shakka anya ko za a yi tashin alkiyaman nan? Wani zai shakka Na tashin alkiyama da bakinsa ya ce, to ba kun ce akwai lahira ba, bari dai mu je mu gani. Wani kuma ayyukansa za su nuna maka kamar ya dawo duniyan nan ne kawai, ba abin da ya dame shi, ya dawo ne kawai, kamar ma anya wannan wata rana ba za ka mutu ba ne. Duk abin da kake mamayewa kana tattarawa kana yi ɗin nan, to kana shakka ne min albasi. Fa inna khalaqnakum, to gashi mun halice ku min turabi. Daga farko dai Annabi Adam an halice shi ne daga turbaya. Kaga kai ka taba zama ma ƙasa a tarihin kakanninka ko a tarihin kakanka Annabi Adam. Summa min nutfatin, daga Annabi Adam ba sake halitta wani da tabo ba kuma, sai aka maida abun mani, abin ƙazanta. In ka taɓa ma sai ka wanke hannu, sai mutum ya ci tuwo ya ƙoshi, jininsa ya gudana, jinin nan ya zama maniyi, sannan ya je ya gama sha'awarsa a jikin iyalinsa. Sai Allah ya ɗebi ɗan wani abu na ƙwaya ɗaya ko biyu, sai a halicci mutum biyu ko mutum ɗaya tagwaye, ko kuma a'a a single mutum ɗaya, namiji ko mace. Min nutfatin summa min alaqatin, sannan daga gudan mani nan sai ya rikide ya rikide, Allah sai ya mai da shi gudan jini. Summa min mudghatin, kashi na uku daga gudan jinin nan, bayan ka zama mani ka zama gudan jini, to sai ka zama mani ka zama jini, sai kuma ka zama tsoka, tsokan da babu ko kashi fa a cikinta, a cikin mahaifa. Mukallaqatin wa ghairi mukallaqa, wanda dai mai lu'ulu'u da wanda ma take da ɗan tauri tauri. Linubayyana lakum, don mu bayyana muku yanda kuke. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, to daga nan ne za Allah ya ce za mu tabbatar da abin da muka ga dama fil arhami, cikin mahaifa. Wani sai a yi sai mani ya zube a banza ba ciki, wayansu kuma ƙwayan maniyin dai duk yanda suke sai su lalace kawai. Wani kuma sai Allah ya yi nufin a samu ‘ya'ya biyu, to shikenan sai daga baya ciki ya zube. Wani kuma a samu ɗa ɗaya tal, shi ma sai cikin ya zube. Wani kuma sai a tabbatar da shi. An ce idan mutum, shi yasa mani shi ba kaman wadi ba ne da mazi, shi mani tsittuwa yake yi in zai shiga cikin farjin mace, tsittuwa yake yi. Wato idan ka zo yin inzali sai ka ji maniyinka ya tsitta tsat tsat tsat. To tsitta wannan yana so maniyin ne yana so ya wuce wurin da za a tare shi ya lalace. To tsittuwan nan kuma da ya tsittu wani wuri sai ya je inda ba zai samu iskan da za ta lalace tashi ba, a gwargwadon yadda Ubangiji yake so. To a nan ɗin za a samu kamar ƙwayan mani miliyan 1 ko fiye da haka sun shiga ciki. Ka gani yadda kaga kifi ba yake ‘ya'yansa nan, kai ma oga haka kake yi. To saboda haka to idan wannan miliyoyin ƙwayoyin sun shiga, sai Allah ya tantance tantance tantance, sai ya ɗauki ɗaya ko ya ɗauki biyu, in ƴan uku ne ya ɗauki uku, sai a keɓance su cikin mahaifa, sai a sa su a wani sito na mahaifa, sai a kulle, shikenan su kam za su girma kenan uban dare ta hanyar renon Ubangiji. Sai a ce wance bata ga jini ba, ta yi ciki kaza kaza, meye meye ma ba ta son kaza da kaza da sauransu. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Kuma za a aje wannan abin ne a canjin kwana 40 jini, amin mani, kwana 40 jini, kwana 40 tsoka, kwana 40 mudga, wato kwana 120 kenan za ka yi a canji ukun nan, sai a ji ciki ya fara motsi. Sai ciki ya fara motsi, to shikenan, ila ajalin musamma, sai a je ka wata nawa za ka yi a cikin cikin nan, shi ma an yi lissafi, Allah ya sani. Summa nukhrijukum tifla, bayan wannan an gama ɗawainiyan abin da ya faru a ciki, sai a fidda kai kuma tiflan jariri. To bari ka ji inda kake da rauni kai, idan ka faɗi daga cikin mahaifiyarka ba abin da za ka iya yi wa kanka sai ka kai aƙalla shekara 1. Nono sai a baka, menene sai an zama sai an koya maka. Mutane ma ka gane wannan tun kana gane mahaifiyarka har ka gane makwabta, har ka gane saura, har ka gane babanka da sauransu. Amma ka dubi akuya tana aihuwa, ɗanta zai bi ta su dawo gida, ko tunkiya ɗanta zai bi ta su dawo gida. Amma kai wallahi kana nan rauni akan rauni, sai an cicciɓo ka. To.
To fi sabilillahi mai irin wannan yanayi, shi yasa ma Allah ya dan ƙofar da wallahi da daga ran da aka haife ka ka tashi ka tafi, wani ma da ya tashi marin uwarsa zai yanke ta da mari, ya ce kin kawo ni cikin zafi kawai, yanzu gashi Jimeta duk zafi, da ki bari sai da sanyi ki haife ni mana. Wai shine kawai laifinta ita kuma, don me ta haife shi cikin zafi? To amma sai aka to bayan da zaka yi kuma, kafin ma ka gane me zaka yi tukun, kafin ma ka gane me za ka yi tukuna, aƙalla sai ka shekara 2 ana wallahi tallahi da kai. Ba abin da kake iya cewa sai kawai in ka ga kana buƙata ka yi kuka, in ka ji daɗi ka yi murmushi, a ce la ga yarinya ne har ta fara dariya, kaga yaro na ma a ya fara dariya, eh to kaza kaza, ana ta murna, wai dariyan ma ka fara ana ta murna. To zai zo keke muku da dariya har sai kun gaji ma da dariya. To haka dai za a yi ta tafiya da kai har a yi maka tatata, har ka kama tafiya, har ka zama mutum, har a dinga a yi masa kaciya, a yi masa ke, a kar a bar shi tsirara, a samu masa dan wando, a yi. Za ka samo wa kanka wando ne ko za ka samo wa kanka riga? Amma wallahi na ga yaro da ran sunansa da aka irga kayan tarbace da ‘yan uwan uwarsa suka yi masa, sai da muka irga yana da riga da wando, riga da wando 100, har da wani abu, banda a tamfuna. Uwar ta yi ta sayarwa kawai, ta sai da na sayarwa, don ba zai yiwu a ce duk shi zai sa su ba. Wani kuma idan ya je asibiti zai ma sai masu asibitin sun yi fada, to ke kin aifo haka daga tsumman nan, to ba riga ne, ce mai gidan bai kawo ba kuma baya nan. To ina ya tafi ne? E to ran Asabar dai da ya ce wai yana dawowa bai dawo ba, a sai ya buɗa ne, ya ɗan buɗa. To sai a yi daidai karo karo, sai ka za a samu ɗan riga da wando a sa maka tukuna. Baka da iko, baka da tasiri. Inda za a barka tsirara haka za ka zauna tsirara ne. To za a ajiye ka ila ajalin musamman, zuwa ga ajalin, summa nukurijukum tifla, sannan a fito da kai kana ɗan jariri, summa litablugu ashuddakum, sannan sai kun kai gayan ƙarfi, shekara 35 zuwa 40, duk abin da ka kama ka kora za ka kama, duk abin da ya kore ka za ka tsere. 35 zuwa 40 nan ne gaya. Daga 40 kuma sai ka fara ɗan ganin dugu-dugu a duniyan ma. Yawa, za ka koma ƙasa kenan, za ka fara kenan, za ka koma da kamar dai a ce wata ta fito tana ƙyar jaririya, ta girma ta girma sai ta cika badar sosai a kewaye. To daga nan kuma kwana 15 ɗin nan sai ta ringa ƙasa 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 har ta koma kamar yadda da aka ganta 1 ga wata. Wannan ma ya ishe mu ai abun lura. A sai yanzu ɗan adam ma daga jariri ya taka, ya yi rarrafe, ya tafi da ƙafa, ya zo ya yi ƙarfin da babu ma wanda ya san a sa masa wata irin gariza wanda kawai shi kada yake ji ma a duniyan nan mai ƙarfi. Sannan daga baya yana cewa to ni kan sai ku je yanzu kun ga ƙarfi na ni yanzu ba zan iya ba. Da kuma in ba za a je sai an jira shi. Ta wane bai zo ba, wa zai tare mana kaza? Wane baya nan, wa zai mana kaza? To yanzu wane ma ya fara kai wakilai. Yawa, sai ga wasu ya'ya sun fito zirga zirga daga gadon bayanka. Shiga ga wannan dottijo, eh ɗansa ne, wannan ma ɗansa na uku, wannan ma ɗansa na biyar, shi ma matansa biyu, kuma yana da ‘ya'ya, kuma duk a jikinka suka fito. Ai dole ka ragu, dole ka ragu ai. To shikenan daga nan kai kuma ka kama hanyar lahira. Amma wani fa bai san haka ba. Yawwa, summa litablugu ashuddakum, sannan wa minkum man yutawaffa, daga cikin ku a cikin kuruciya yana matashi tun bai kai wa'annan shekarun ba sai Allah ya ɗauki ransa. Wani tun yana jariri ma ya zo ya shaki iskan duniya na awa kaza ko na kwanaki kaza, wato sai ya mutu. Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umuri, daga cikin ku kuma akwai wanda za a mai da shi a ƙasƙantacciyar rayuwa, ƙasƙantacciyar rayuwa, albarin umari shine wanda muka yi magana jiya. In an bashi, in yayi fitsari sai ta ihu, yaya maciji jama'a, Maciji, wayo zai kashe ni! Sai an zo an sai a samu a sai fitsarinsa ne ya gudana shar, shi yana tsammani maciji ne, saboda girma ya kai girma. Ko kuma kawai in ka samu wani mai rahama cikin jikoki ko ƴaƴan jikokin ko kuma jikokin jikokin, sai ce wannan dotti ku fidda shi ya sha ɗan rana mana. Sai zuwa fidda kai, a wanke wurin da kake kwanciya, a dan gyara maka yan tsummo kara, a zo a dasa ka a kofan ɗaki, in kai sa'a a gindin wata rumfa haka gala-gala da yashi yashi, a ce ka zauna nan kai ta shan iska. Wani yaro da jikan kamar ya zo ya maka gwalo wa iya ka je duwa, ba za ka iya bin sa a guje ba, ba za ka bi cikin uwa oho dai bayan da za ka yi kawai ka zama arzal umur. Likai la ya'lama ba da ilmin shay'a, don kar ka zo bayan ka san komi, bayan ka iya komi, ka zo kuma ka san abin nan, wato wani abu kuma daga baya. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. To wa tara al-arda hamidatan, kashi na biyu, bayan kaga yanda aka yi ka ko, kaga yanda ka fara ko, kaga yanda ka koma ko, kaga kuma yanda abun yake kuma a duniya fa ka nuna maka. To yanzu ga ƙasa kuma, abinda ka ci ɗin ka zama haka. Wa taral arda barizatan, zaka ga ƙasa flat kamar yanzu ba komi a kanta, ba wani abun alaman ciyawa, ba wani abu, kawai hamidatan, ga ta nan a fili. Fa idza anzalna alaiha alma'a, amma in muka saukar da ruwa akan ƙasa, itazzat, sai ta girgiza, warabat, sai kaga tana kumbura, tana fidda tsiri. Da ina ƴaƴan tsirin nan suka yi shekara guda, ina suke? Tun da aka ɗauke ruwa kana ganin wani ciyawa ne, ba duk dabbobi sun ci, wani abu gara ya cinye, ƙura ta sheke fili, kawai gashi a gona. Wani ma ko sassabe baya yi a gonarsa saboda gonan ta ga yau jiya da yau. To amma akwai wani abu a ƙarƙashi kuma, daga ƙarshe ma baka yi hankali ba sai ka sa maganin ciyawa. To shin irin ciyawan nan ina yake da? Yana ƙasa. Kuma in ka zo gini ma sai ka kwaɓi ƙasa, duk wannan abun yana ciki, kai baka sani ba akwai abu mai rai a ciki, ba zuba masa ruwa bane kawai. To idan Allah ya zuba ruwa akan ƙasa, sai ta girgiza, ta motsa, sai ta kumbura, sai ta fidda tsiri. To kai ɗin ma haka kake. Itazzat warabat, idan an saukar mata da ruwa sai ta girgiza, shikenan. Wa ambatat min kulli zaujin bahij, sai kaga ta fitar da wani min kulli zaujin, kuma kowane tsiri zaujin, namiji da mace. Sai ga fulawa, sai ga wani yelo, sai ga kore a cikin ciyawa da sauransu, namiji da mace, namiji da mace. Bahiji, abun kallo mai kyau. Yanzu in damina ta yin, kaga yanda gari yake zama, ya ɗauki haramin ciyawa da ganyaye, kaga abun gwanin sha'awa, babu wani zafi, ba komi. Shikenan iska tana hurawa, kana jin daɗi kenan.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Zalika, abinda yasa muka baka wa'annan misalai guda biyu, bi anna Allah, shi Ubangiji, huwal haqqu, shine gaskiya. Al'amari na farko kenan, shine Allah shine gaskiya, shine mai gaskiya, binsa kuma shine gaskiya. To ka sani haka. Zalika, abin da yasa aka gaya maka haka, aka nuna maka yanda aka halicci mutum daga gudan ƙasa zuwa maniyi da jini da sauransu, kuma aka nuna maka yanda aka rayar da ƙasa ba komi, bi anna Allah huwal haqq, Allah fa shine gaskiya, wa annahu yuhyil mauta. To nan ne zaka san zai tada matattu, wanda ya tada ƙwayan tsiri daga ƙasa bayan an zuba ruwa kawai, wanda ya tada ɗan adam mai zafin kai daga maniyi kawai, ruwan maniyi, sai Allah ya mai da shi jini, ya mai da shi tsoka, ya mai da shi mutum, ya fura masa hankali, ya fito duniya har yana tobako, yana kaiwa, yana komowa, yana cewa sai shi, sai shi, sai shi. To wanda yayi wannan, wallahi zai iya tada alkiyama, zai iya tada kai, ya tsaye da kai gabansa kuma ka ba da bayani. Bi anna Allah huwa al-haqq wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma Ubangiji mai iko ne akan komai. Wallahi idan mutum yana wasa da Ubangiji, to shikenan zai ga abin da baya so. Allah ya halicce ka dan adam, ya baka hankali, ya baka maiza, kana bambance abin da yake da kyau, kana bambance abin da bai da kyau, kana da abin da Bature yake kira wai common sense.
Ɗan hankalin da zaka gane a'a nan ne gaskiya, bari in bi ta, nan ne abin nan, sai ka zo ka ruɗar da kanka da gangan. Eh, ni ban gane ba wallahi, to waye mai gaskiya? Eh, to ka zauna, bari a za a je lahiran za su ganar da kai waye mai gaskiya. Gaskiya kuma tafi Alƙur'ani wanda aka kawo maka, gaskiya kuma tafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka karanta. Wallahi idan ka tsallake wannan, ai ka shiga wata hanya kuma kenan, ka shiga wata hanya. To saboda haka mu komo taitayin mu, mu haɗa kanmu, ba mu da yawa, kuma ma gatanmu ma kun gani mu ne muke wa kanmu gata. Wanda yake ya iya tumasanci, ya iya farfaganda, shine ɗan lele. Amma kai wanda kake Allah ya ce, annabi ya ce, ko kuna so ko ba kwa so, ba a jiranka wajen tafiya. To kai sai ka taru da ɗan uwanka, wai dangin akuya ‘ya'yanta. Saboda haka sai ka tara ya naka na ka ce to ku zo mu rufa kanmu asiri, ku zo mu ma mu yi irin namu, ku zo mu yi kaza, muna da tsari. To yanda za mu yi mu gane kanmu yanzu misali, ai sallama ɗaya da sallama biyu ai duka sunna ne, kuma malaman fiqh an yadda. Amma yaya za mu yi mu bi tsari guda wanda muka tsara kanmu, in hanya ne mu bi wannan? To sai muka ce to mu yi sallama ɗaya, sallama ɗaya, eh, biyun fa, biyun da kyau, amma mu ya mu kan mu yi ɗaya mana, ɗayan ma ai da kyau ko? Eh, to in ka ji wani yana yin biyu ya rena muku wayo, wai wai shi ba wai ku ba ku iya ba ne, ko kuma a'a ba shi da aƙida, shi ne yake sai yana tare da kai dare da rana, kuna ta faɗi tashin aiki, in ya zo sallama sai ka ji ya sallama biyu. To kai kan baka tare da ni kenan? A muna tare. A to ya manhajar ka daban nawa daban, ka san manhaja daban, aƙida kuma daban ne. To don in muna da aƙida sai mu samu manhajan da za mu bi mu aiwatar da aƙidan mu. Me bambancin kablu da sadalu? Amma tun da malamanmu tun daga Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Abdullahi Gwandu, Muhammadu Bello, Alhaji Abubakar Mahmudu Gumi, Sheikh Ismaila Idris, muka ce wannan zurin za mu bi, to dukansu ba wanda yake yin kablu ai. To kenan ka fanɗare musu ne ko ba su iya ba ne, ko ba su gane addini, wato ba su gane addini ba, ko ka rena musu? Wanda kake bin ya kafa daula, to su kuma sun kafa daula, daula ta addinin musulunci da shari'a, karfa karfa turawa suka yi musu. Da yake bayan su su ma an yi soko-soko da abin, Allah ya ce ai abun ba naku ba ne, aka kawo bature yayi maganin kowa da kowa. Idan aƙidar Modibbo Adama zai iya tashi ya ɗauki ɗan garinsa da ɗan abin da ya guzurci ya nufi Sokoto da ƙafa, ya je wajen shekara 5 ko 6 yana karatu a gaban Modibbo Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ya dawo ya karantar da mutane a nan, wallahi ba mai ƙaramin aƙida ba ne. To sannan kai kawai kana nan kawai bundum bundum, komai ya maka sauƙi, Sokoto ma a mota zaka je, Makka ma a jirgin sama zaka je, waye a meye ma zaka yi, wurin wa'azi ma wani zai ce ba zan je ba mota, kuma anguwansu ake wai ba mota, eh sun ji su zo su ɗauke ni, ni ba zan je ba. To waye asara? Wai ba wai shi ba zai je ba, an kiya zuwa ɗauke shi. To da da aka taka daga kafa nan aka je aka ɗauko addinin aka dawo, kuma kai wace mota ne suka hausu? To Allah mu daina yaudaran kanmu, ba haka Ahlus sunna suka yi ba. Kana yaudaran kanka, Ahlus sunna, Ahlus sunna, Ahlus sunna na wani gari? Wa kake koyi da shi? Sai ka gaya mana wa kake koyi da shi, kuma me manhajarka ta yi bin addininka da aƙidarka da kake bi, ta wani tsari kake bi? Ai Abu Hanifa, Imam Malik, Shafi'i da kuma Ahmad bin Hanbali din, ai suna kowa yana da ai makaranti ne ai, kowa kuma da syllabus ɗinsa. Yawa, to in ka bi syllabus ɗin wannan, sai wannan ya ce Allah ya maka albarka, je ka kai karatu. Shafi'in ma fa ya taɓa Abu Hanifa, ya zo ya karatu a wajen Imam Malik kuma. Shi kuma ya zo ya ce to ni kuma bari in fito da wani tsari da in haɗa tsarin waɗannan malamai magabata na guda biyu, sannan kuma ni ma in zo in yi nawa. Sai fitar da usulul fiqh. Shi ya fara tsarin usulul fiqh, ka duba alqur'ani ka fidda matakai biyar, ka duba hadisi ka fidda matakai biyar, ka duba Fatawan sahabbai ka fitar, sannan ka fitar da abin nan istihsani, ka fitar da istishabi, saddu zari'a, mene, ga sunan wajen 20 da wani abu ya tsara, ya ce to ga manhaja, mu ba ma son kwamacala, wanda zai fassara Qur'ani ya bi nan ya iya wannan, wanda zai fassara hadisan manzo Allah ya bi nan ya iya. To in baka iya ba, in kai fassara kai ijtihadi, ba za su karɓa ba. Ko malaman hadisi yanzu in kace haddasa wani, sai ce to kai kuma daga ina kake? Ba za su karɓi maganan ka ba. Za ka ji mutum an ce masa garibun ne shi, wannan garib ne, ba mu san shi ba. To haka kawai ba sana'an hadisi kake ba, ka zo ka faɗi maganan hadisi, wa zai yadda da maganan ka? Malaman tafsiri suna da nasu. Idan ba kai ahalin tafsiri ba ne, ba dama ka yi fassara su yadda. Malaman fiqh ma haka ne, malaman tauhidi ma haka ne, malaman luga ma haka ne, malaman tarihi ma haka. Kowa ya riƙe abin da Allah ya fifita shi da basira ya bashi, yana riƙe da shi. To amma kai ka zo ka ce mai fiqh bai iya ba, mai hadisi bai iya ba, mai qira'a bai iya ba. Yanzu qira'o'in nan duka ai ba kaza kaza, ai wannan dai Allah ai. To abin da su malaman Hafsu da Warshu da su Asim da waye ne, Ibn Kasir, da yanda suka sha wahala wallahi suka bauta Alqur'ani, baka isa ba. Ka isa ka zo ka ce zaka hawa musu? Nafi'u fa, almajirin malamin Imam Maliki, aka ce in ka je wajensa kana karanta Alqur'ani, za ga gaban jikinsa suna motsi inda duk kake karantawa. Duk mahaddacin Alqur'ani ne Nafi'u. Nan ne ma Warshu da Hafsu din suka ciccibo mana wa'annan kira'u. To zaka ji in kana karatun Alqur'ani, zaka ga jikinsa yana motsi, yana rawa, saboda hatta gabansa ma sun san ayoyin. Ka zo kawai la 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 ala ramma waye wace tsiya me duk kaza kaza a hada. To mun yadda da duk da haka, amma me yasa ba za ka girmama manya ba? Wanda yake gaban ka wallahi sai ka girmama. Idan baka girmama shi ba, kai in ba za ka lalace ba. To kawai mutane an zo an yi, wallahi izalan nan mun da kun san yadda aka yi ma aka kafa ta har ta zama haka, ba wai an miƙe kafa kawai ne kawai. To kare da doki ma ya zo, waye ne, jini ne aka bayar aka kafa ƙungiyar izala. Ba maganar dukiya ake ba, jini. An kashe wasu mutane, yanzu haka suna lahira akan saboda izala ta tabbata. An kulle, an ɗaure, an yi menene, an ƙwace mata, an yi duka, ba abin da ba yi ba. To yanzu kai kana ganin ta arha, ce shugabanni sun ce kaza, wallahi mu ba zan yi ba. Who are you? Kai ne wa? Ai mutum ya in ya ko noma kai, sai Allah ya sa ka samu sakamakon abin da zaka girba ko? To wallahi wanda suka kafa wannan ba za mu daina musu addu'a ba. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ka ce mutumin banza ne, ba malami ba, yayi kure? Ka ce Sheikh Ismaila Idris bai yi gwagwarmaya ba? Ka ce irin wannan Sheikh Usman Dan Fodiyo ma wai bai iya ba, wai waye waye, har ma ka ce zaka tsallake irin su, ka zo kana kawo wasu irin fatawowi da duk duniyan nan ma watakila a can garin ne kawai ake yin su, nan ba su iso ba tukuna. Ai muna da tirke, ai ba haka kawai aka same mu shanun daji aka tattaro mu aka ce ku zo kun zama garke ba. Mu muna da tirke inda aka daure mu. Dama kafin ka zo ma ka samu akwai, muna da hukun mu inda aka tabbatar da abin nan manhajan mu, muna karatu. Kuma malamin mu ya ce yana da isnadi na ilimin fiqhu da ilimin karatun Alqur'ani har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me zaka ga, me isnadin ka? Wajen wa kai karatu? Wajen wa? Saboda haka a mai da hankali, abin ba na wasa ba ne. Mutane ba su san shi ba, an gan shi rana a tsaka kawai ana wasa. Ina ganin za mu dakata nan ba. Eh? Za mu dakata nan. Ina za mu tashi?
وأن الساعة آية
Wa anna sa'ata, aya ta 7, wa anna sa'ata atiyatun. To za mu tashi wa anna sa'ata atiyatun. Na biya fa ba na daɗe ina bayani dai. Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. Idan akwai abin nan.
Na'am, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi, da shi da alaramma.
Allah madaukin sarki ya ɗora akan mizani na kyawawan ayyuka. To, akwai kwamitin kula da tafsiri, akwai wasu bayin Allah da suka ba da gudunmawa wanda ake buƙatan a sa su cikin addu'o'i, wanda kuma wasu duka malam yana yi dama wani lokacin an zo addu'a ana ambatonsu, kamar shi mai girma gwamnan jihar Adamawa, wanda ana sa shi cikin addu'a.
Na'am.
Sa'annan akwai wato Kwamanda Abdulaziz Nyako, wanda ya taimaka da masaukin da malam yake ciki a yanzu haka. Sa'annan da kuma Honorable Yayaji Ibrahim Mijinyawa, wato kwamishina kenan, da kuma Hajiya Zainab Umar Faruku, Famsec na Pensional, da kuma Alhaji Umar Yaro, daraktan agaji kenan, ƙara sa cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Sa'annan akwai shugaba na gudanarwa Alhaji Muhammad Aliyu Kaka da kuma Alhaji Magaji Abubakar. Wayannan kwamiti ta rubuta sunansu a sa cikin addu'a da fatan Allah ya saka musu da alkhairi.
To Allah ramma ka sa wayannan bayin Allah cikin addu'a. Muna addu'a ga duk wanda yake taimakawa, musamman wayanda suka ba da gagarumar gudumawa wajen tafiyar da wannan aiki na tafsiri, ga sunan irin su Abdulaziz Nyako, su mai martaba gwamnan jihar Adamawa da sauransu. Muna addu'a ga Lamidon Adamawa, wanda a filin da kakansu suka yi sarar daji muke sukuwa muna ta rawa, muna yi masa addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara ba da zaman lafiya. Muna yi wa ɗan kadan Adamawa shi ma addu'a, wanda kullum yana tare da mu a nan, da sauran bayin Allah waɗanda suke kwamitin tafsiri ne, su waye ne masu kaiwa da komowa, duka dai muna yi musu addu'a. Da ita wannan baiwar Allah kwamishiniya wanda take ta ba da taimako gagarumi, muna mata addu'a Allah ya taimake ta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki kowa da bukatansa Allah ya biya masa. Allah rama mana addu'a.
صلوا على النبي.
Sallu ala nabiyil karim.
اللهم وفقنا لاتباع سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك اللهم من سخطك والنار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نسألك خير المسألة، وخير الدعاء، وخير النجاة، وخير العلم، وخير العمل، وخير الحياة، وخير الممات. وثقل موازيننا، وحقق إيماننا، واغفر خطيئتنا، وتقبل صلاتنا، وتقبل أعمالنا، وتقبل صيامنا، ونسألك العلى من الجنة. اللهم اجعل قبورنا رياضا من رياض الجنة، ولا تجعلها حفرا من حفر النيران. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى، وبأننا لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، وبأننا لك الحمد لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم عليك بالذين يعذبون المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اقرأ وارقى كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك آخر آية تقرأها. برحمتك نستغيث، فلا تكلنا أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، وأصلح لنا شأننا كله يا فرجنا يا فرجنا يا فرجنا. إذا أغلقت الأبواب وانقطعت الأسباب وحين بيننا وبين الأهل والأصحاب. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسر العظام لحما بعد الموت. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.